Ko kun san cewa akwai lokacin da aka kusa kashe ni a bakin aiki? Ku zo in ba ku labari. So yau ne day one of 30 days of content challenge ina, and za mu fara da story time. Zan ba ku labari yadda aka kusa kashe ni a bakin aiki na. So lokacin muna aiki a trauma center inda ake kawo inda suka yi accident ne. So ranar Alhamis ne, ba zan taɓa manta ba, wuraren ƙarfe 11:30 haka. Mun gama ganin wani patient, mun gama resuscitating ɗin shi, so na zo ina mishi documentation, zan rubuta consult ma team ɗin da za su ɗauke shi. Shikenan sai muna tsatsaye, ni ina rubutu, senior colleagues ina suna tsaye suna magana, then akwai wata SR ta zo daga anesthesia ita kuma. Kawai sai muka ji ana ihu, kawai ihu da to in kana aiki a trauma za ka saba da ihu, dole ma ka saba da ihu, saboda kullum cikin kawo in wannan tashin hankalin yau daban na gobe daban. So amma wannan ihun sai yayi yawa, sai kawai muka ji cewa ihun karuwa yake, karuwa yake. Sai na ce, "A me yake faruwa haka?" Shikenan kawai sai muka ji gudu, kun san gudu irin didididididididid ana gudu. Kawai muka ce subhanallahi, sai muka ga mutane guda huɗu kawai sun zo. To da yake kaman a ce gate ne, in ka shigo gate nan akwai space, so ga offices nan, to can ciki shine zaka ga ƙofar da zaka je cikin resource, a nan muke. So a gaban ƙofar akwai gadaje. So kawai sai suka zo, don kusan ma sun san wajen, kawai sai suka zo sai suka ja gado suka je da gudu. Kafin kusa wani abu da nake muku magana yana faruwa fa tsakanin second 30 zuwa mintota fa. Kafin ka ce me, sun sa patient, sun turo patient da gudu ciki. Senior colleague ina da nurse guda ɗaya sun fita masu je su gani menene. Kawai suka turo patient ɗin nan da gudu ciki. Ko da suka turo shi sai ihu suke, "You must save him, we don't want to hear anything, you must save him." Mutanen nan sun kai mutum 15 zuwa 17. Sannan mutanen nan ba su yi kama da mutane da zaka zauna kai maganan fahimta da su ba. Ina irin mutanen da idan kana tafiya ka gansu jikinka zai fara rawa, ka fara hasbunallahu wa ni'mal wakil, idan da daddare ne ku fara kakkama jiki, irin mutanen nan haka suka yi looking. So idan ka gansu hanya sun tare kama sai yadda Allah yi da kai. So haka suka yi looking, ba mu san daga ina suke ba, ba mu san me ya faru ba. Kawai sun turo patient, sun je sun ja gado da kansu, sun ɗora patient ɗin sun turo shi ciki, babu alamun ma cin ciwo a jikin patient ɗin, kawai dai sun turo shi ciki. Shikenan sai security ɗin, dama security ɗin wajen guda biyu ne, sai suka yi ƙoƙarin su tsatsayar da su, irin ku tsaya, ku tsaya, muna zuwa. Suna ta tura security din, like dambe fa suke yi sosai da security din. Da kyar aka samu dai aka rufe ƙofar resource inda muke ciki, aka bar su nan space din, ko space din ba a bari ya tsaya, duk sai da su tsaya can waje, amma sun fi security din yawa, ga su suna da ƙarfi. So akwai mata guda biyu a cikin su, amma matan ma fa ba su yi kama da mata ba wallahi, sai a hankali, irin in ka gansu su din dai ka san sai a hankali. To wasu su ma a buge suke, ba su ma gane maganan da ake yi ba. Shikenan aka turo patient ɗin nan ciki, sai duka senior colleagues ina haka suka dan tattashi a fara duba patient din. Ina kan documenting da ni da wata nurse, sai sauran team din suka koma kan patient din. Shikenan, kusan me zai baku dariya, a ranar nan masu duty nurses guda biyu mata ne, doctors guda uku, da ni da registrar guda ɗaya da medical officer guda ɗaya, su uku, mu uku duka mata ne. Senior colleague ɗin da ta zo daga anesthesia, SR da ta zo za ta yi intubating wani patient ne ko za a kai wani patient ICU ne or something, ta zo mace ce. Dukan mu mata ne, aka rufe mu a cikin wajen nan, daga mu sai patient ɗin da muka yi admitting guda biyu, sai wannan na ƙarshen da aka kawo. To in kana aiki a trauma, ka fara aiki tun 8 na safe sai 4 p.m. the next day, haka call yake everywhere sha. So irin muna aiki tun 8 na safe, ba mu zauna ba, ba mu san ka dai ji abinci, ka je ka yi sallah, ka dawo ne a ci gaba da aiki kawai. So it was around 11 p.m. We were all tired, hoping that the night will become, and the night is bringing this now again. Irin muna ta fatan cewa night din zai zo da sauƙi. Suka zo, SR din anesthesia din da senior colleague ɗinmu da ke trauma suka fara assessing patient ɗin nan. Ko da za a dudduba, patient din was BID. Yes. So muka ce BID, an kawo patient din ba shi da rai, ko da suka zo da shi ya ma mutu. Shikenan hankalin mai fara tashi, to sun turo patient haka a ciki kuma suna ta ihu suna cewa, "You must save him, you must save him." Shikenan muna ta tunanin yadda za mu yi, kawai sai muka ji an buɗe window. To an hana su shiga, an aje security guda ɗaya bakin ƙofar da muke saboda tashi hankalin nasu yayi yawa. Ina gaya muku abin nan tashi hankali ne sosai. Yanzu da nake magana abin ya ɗan like ya wuce, so irin ba za ku ji tashin hankalin ba. Sai suka buɗe window, kawai mai faɗan ɗaya ne daga cikin su dama, sai me zai ce, "Idan ba mu yi saving ɗin shi ba, ba wanda zai bar wajen nan alive, ba wanda zai bar wajen nan da rai." Abin da suke faɗa mana kenan, dole dole mu yi saving mutumin da ya riga ya mutu, me za mu yi? So irin Senior colleague ina was even looking at them, irin tana kallon su haka kamar ya me kuke nufi, kun kawo patient ba shi da rai, me kuke so mu yi? So dama tun da aka shigo da shi, senior colleague ina tana ta trying ta yi magana da su, me ya samu wannan patient din? Dama trauma haka ne, as kana assessing patient din kana tambayan wanda suka kawo shi inda he's not conscious, me ya faru, me aka mai, ya aka mai, ya aka haka, zaka yi ta tambaya as kana ƙoƙarin ka yi saving patient din. Su da suke turo shi ciki tana ta tambaya me ya faru, ba sa ansa ta, ihu kawai suke yi, dole dole ku yi saving din shi, dole ku cece shi. Me za ban ma samu history ba. Sannan ga patient a kwance a gaban mu, gashi an rufe mu da shi a ciki, saboda yadda suke ta ihu sai sun shigo ciki. So shikenan sai kawai suka buɗe window, sai suka ce, sai yana buɗe window sai ya ce, "Wallahi idan bai fito da rai ba, dukan ku ba wanda zai fito da rai." Da Turanci suke faɗa, ba sa jin Hausa. So idan bai fito da rai ba, dukan ku ba wanda zai fito da rai. Na ce, "He, da Allah ka kashe babana niwo." Abin da ya fara zama ina kenan, saboda babana ya yi wahala in medicine din da na yi karatu na gama, na zo daga fara aiki na house job za a zo a kashe mishi ni. Da Allah ka kashe babana niwo, babana yana so na. Abin da kawai yake zuwa mai dina kenan. Sai hasbunallahu wa ni'mal wakil na dinga yi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi mun shiga tashi hankali ba dan ƙarami ba. Muna fa cikin tashin hankalin nan saboda ba su kama da mutanen da wai they don't mean what they are saying, ba su ma san me suke faɗa ba. So kawai su iya shigowa su fara dukan ku, kun gane, like kafin a kawo muku agaji, Nigeria muke, an gama da ku. Sai akwai wata hospital assistant ta fita ta kai wani abu, sai ta samu ta buɗe, aka security ɗin ya buɗe mata ƙofa, tana shigowa sai ta ce mana wallahi da wuƙaƙe suke, sun zo da wuƙaƙe, kuma almost all of them suna da wuƙa. Na ce, "Wuƙa? Knife aka ce?" Ta ce wallahi da knife suke. Yan security ma abin da suke ƙoƙarin yi da su saboda kar su cake su, ana ƙoƙarin dai a yi sulhunta da su su fita waje. Na ce, "Wuƙa fa?" Wallahi ta ce they are very serious, ai abin da suke ta faɗa da gaske suke. Na ce na shiga uku. Daga fara aiki, wanda na fara aiki za a caka min wuƙa. Ba ranar na fara aiki ba, amma dai shine second month ina aikin. So irin akwai tashi hankali, ba kama iya da sabawa ba, kana ta koyan aikin kenan. Muka rasa yadda za mu yi, tashi hankali. Sai reg mu ta kira head of trauma, take faɗa mishi ga abin da muke ake ciki. Da dama yasa din mu stepped out, wanda yake duty da mu ranar shi namiji ne, amma he stepped out. Sai head of trauma ta ce, ya ce mata ai ga SR ɗin nan tafi, zai ƙoƙari ya magana da ɗayan su a ga yadda za a yi solving abu. Aka kira CMAC, aka kira CMD, aka ce ai gashi muna cikin tashi hankali a trauma, a turo 'yan sanda. Abin fa was very serious. Maybe yanzu ina faɗa ba za ku ji tashi hankali ba, it was very serious saboda they were serious and ana maganan wuƙaƙe. Suka shigo da wuƙaƙen nan, me za su mana idan muka ce musu ya mutu? In gaya muku, shikenan suka ce sai head of trauma ya ce mata kar ta musu magana, mu a bari SR ɗin ya zo. Shikenan muna nan zazzaune, muna nan tsatsaye dai cirko cirko a gaban patient, sai kawai suka buɗe window. Sai me za su ce? Ba ma abin da muke yi, tsaye kawai muke muna kallon shi. A daina sauraro, wallahi kamar fa a fim, a daina sauraro kawai, a buɗe ƙofar nan a faɗa, a buɗe ƙofar nan a shiga. Eh, shikenan sai kawai kaga kowa ya taso ya dawo kan patient ɗin nan. SR ɗin was trying to wait ta sa mishi cannula, mai kamar mun sa cannula, kamar mun sa plaster. Ni kuma abin da ya fara zuwa mai na ce mata, "Chief, idan muka ce mun sa cannula, mun sa plaster, kamar mun yi ƙoƙarin mu cece shi kenan, kamar mun yi ƙoƙarin mu yi saving ɗin shi. O sun ma kawo shi da rai, mu muka karasa shi. Abin da za su ce kenan, tunda ba su da fahimta." Ni a tunani na dai mu dai zagaye shi, mu yi kamar muna duba shi din, mu yi pretending din kamar muna duba shi, amma saboda kawai suna tsaye a wajen, amma kar a ce wai mun sa me sunan shi, mun sa plaster ko wani abu, mun sa cannula da sauransu, saboda sai mu yi documenting cause of death, kuma mu ba a kama da patient da rai ba, bare mu ce ga abin da ya kashe patient ɗin nan. Shikenan sai muka ce to, sai muna nan tsatsaye dai mun rasa yadda za mu yi. Kawai sai security, ni dai hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai nake maimaita a raina, wannan su kuma suna ta addu'a, Jesus Father, kowa yana ta addu'an shi dai. Shikenan sai kawai aka buɗe, security ya buɗe ƙofa, sai ya ce mana gashi wata ta zo yanzu ta iso, kamar girlfriend ɗin gayan ce ko wani abu. Sai ta shigo, ita tana da hankali, she was very understanding da komai. Chief ɗin mu ta ce mata za mu faɗa mata me ya faru, amma kar ta yi reacting, saboda tsaye suke a window dukkan suna kakkallo. In aka ga ta faɗi ko ta yi wani abu da yake nuna cewa ya mutu, ciki suka yi, kuma in suka yi cikin nan Allah kaɗai ya san me zai faru. Sai muka ce mata tunda ita she is understanding, za mu yi ƙoƙari mu gudu, za mu sa ta a bayan ƙofa mu faɗa mata me faru, kawai dukan mu kowa sai ya fita da gudu. Haka ko aka yi, muka tsaya bayan ƙofa, aka faɗa mata, aka ce mata gashi ko da aka kawo shi ba, gashi gashi bai da rai. Har yanzu ina ji sunan gayan nan wallahi sai gabana ya faɗi, saboda yadda suka yi ta maimaitawa, "You must save wane, you must save wane." Senior na ta faɗa mata, ta ce mata gashi gashi ba ko da aka kawo shi ba shi da rai, me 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 me.
Kawai tana gama faɗa mata, security ya buɗe mana ƙofa, dukanmu muka fita da gudu. Gudun nan gashi lokacin mun gama medical school mun dawo, ni ba ma san shi na gudu last ba rayuwa na, amma da gudu muka fita, sai ga mu hawa ta uku. Kawai ka ji su dududu sun shiga wajen nan, ihu suke yi, suka fara bubbuga abubuwa. Suka cikin tashin hankalin nurses guda biyu sun bar, nurses ɗin guda biyu sun bar wayoyinsu, wallahi haka suka kwashe musu wayoyi, suka dinga ihu, suka faffasa abubuwan da za su faffasa dai, suka kwashe shi suka tafi da shi. Wasu ma jira mu sauko ba, ba su jira wani babba ya zo ba, su jira kuma suka kwashe shi suka tafi. Wallahi mun ga tashi hankali. Kusan wai sai the next day da head of trauma din ya zo, sai yake ce mana ai an yi bincike ma an gane ashe sun kai shi wani private hospital, aka ce musu ya mutu, babu abin da za a yi, ba za a shiga da shi ciki ba. Shine suka tattaro shi suka kawo mana shi nan mu yi saving din shiga mu abin nan. Mun ga tashin hankali. So likitoci suna fama da abubuwa da yawa. Akwai likita da na sani an yi raping ɗinta a bakin aikinta. Akwai nurses ɗin da na sani sun sha mari a hannun patient relatives. Akwai doctors ɗin da na sani an kai su prison saboda bakin aikinsu, kuma ba wai ba sun yi abin da bai dace ba ne, kawai dai abu ya haɗu da rashin adalci irin na Najeriya. Ma'aikatan lafiya suna fama da abubuwa da yawa wajen aiki, so ku daina ganin mu kaman, me zan ce, ana cewa muna aikin lada ba a biyan mu da kyau, ana cewa muna aikin mu Allah kaɗai zai iya biyan mu, wannan ya ce maka ya shigo ganin ka ma baka mai dariya ba. Dukan mu mutane ne, akwai gajiya, akwai tashin hankali. Wani patient zai shigo haka kawai ya gaggaya maka magana, wani patient zai shigo kana mata aure a bakin aikinka da mayafinka da komai, ya maka magana banza, ya nemi ya maka shirme. Kun gane irin abin nan? So likitoci na facing abubuwa. Wani zai zo magana ta haɗa ku saboda yana ganin shi babba ne ko ya san wani babba, a maka rashin adalci, aka kira ka wajen manya kuma ba za a shige maka gaba ba, sai dai a bi bayan shi a ci gaba da maka faɗa da sauransu. Likitoci, nurses, duk wani ma'aikacin lafiya yana fuskantar abubuwa iri-iri daban-daban. Don haka ku dinga zama masu fahimta gare mu akan aikin mu, ku dinga zama masu fahimta idan kuka ga bayan da kuke so ba, yanda kuke mutane haka muke mutane, 'yan adam ne mu. Kuma aikin mu na samun lada ne, Allah ya ba mu lada ya sa ya zama sanadiyar shigan mu aljanna. Amma me kuɗin nan su ma they are very important. Ku tuna ba a biyan mu yanda ya kamata. Muna daga cikin wanda ake biya ƙasa akan abin da ya kamata a ce an ba mu in ka duba aikin da muke yi. Amma duka wa'annan ba a considering ɗinsu. Don haka ku zama masu fahimta ga ma'aikatan lafiya. Wannan ne day one of challenge ɗinmu, insha Allahu sai mu haɗu a day two.